Диверсионно-разведывательной группы юго-восточных кварталов и перекрытия основных дорожных направлений. Группы западных провели ряд диверсий.
Загрузить! Давай газу, газу.
Koriya ta Arewa ta harba wasu makamai masu linzami biyu na gwaji a cikin tekun Japan. Makwabciyarta Koriya ta Kudu ta ce wannan yunkuri ne na tunziri. Harba makaman na zuwa ne kwana guda bayan Amurka da Koriya ta Kudun sun gudanar da atisayen sojin haɗin gwiwa a matsayin jan kunne kan irin wannan makami da aka harba a ranar Asabar. Amurka ta ce atisayen shiri ne na kariya da tankarar shirin nukiliyar Koriya ta Arewar.
Kim Jong-un sees them as his enemies rehearsing for an invasion.
Wakilar BBC ta ce sai dai Kim Jong-un na kallon sa a matsayin wani shirin makiya na mamaya. Kanwarsa Kim Yo Jong ta yi barazanar mayar da teku wani sansani daga wato kanwarsa ta yi barazanar mayar da tekun wani sansanin daga muddin aka sake gudanar da irin wannan atisaye. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU ta sake jaddada rashin goyon baya ga sauye-sauyen da suka saba wa tsarin demokuraɗiyya tsakanin ƙasashen nahiyar. A rana ta ƙarshe na kammala taronta a Addis Ababa, ƙungiyar ta ce za ta ci gaba da dakatar da Burkina Faso da Gini da Sudan da duk sojoji ke mulka bayan aiwatar da juyin mulki.
The Commission is ready to support these
Kwamishinan harkokin siyasa na ƙungiyar Bankole Adeoye ne yake cewa AU a shirye take ta taimaka wa ƙasashen wajen sake komawa ta farkin demokuraɗiyya da mutunta kundin tsarin mulki. Shugabannin sun kuma amince su ga tabbatuwar tsarin kasuwanci mara shinge tsakanin ƙasashen su na Afirka. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Mataimakin shugaban kwamitin riko da ke mulkin Sudan, Mohammed Daglo, ya bayyana juyin mulkin sojoji na shekara ta 2021 a ƙasar a matsayin kuskure. A wani jawabi da ya gabatar a kafar talabijin ƙasar, Mr. Daglo ya ce an yi amfani da shi wajen hamɓarar da tsohuwar gwamnati ta Umar al-Bashir da aka wa juyin mulki shekaru 2 da suka gabata. Ya ce ya aikata manyan kurakurai, musamman goyon bayan juyin mulkin baya-bayan nan, yayin da yake yaba yarjejeniyar da aka cima a watan Disamba na mayar da mulki hannun farar hula. Mr. Daglo ya alkawarta kawo sauye-sauye ta fuskar tsaro. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce sojojinsa na samun galaba wajen nakasa sojojin Rasha da ke kai hari garin Vuhledar da ke Donbass a gabashin ƙasar. Ya bayyana yanayin a matsayin mai tsanani, yana mai cewa idan Rasha ta ci gaba da gamuwa da irin wannan koma baya a yankin da wasu garuruwa irin su Bakhmut, to hakan na iya gaggauta tabbatar da nasara da kawo ƙarshen yaƙin. Ukraine na iya ƙoƙarinta domin ganin ta hana Rasha sakat da danna kai a Donbass, yayin da take jiran taimakon sabbin makamai da ƙasashen yamma suka yi mata alkawari. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami biyu da ke cin gajeren zango zuwa tekun Japan, wanda ta ce ka iya ɗauki da makamai masu linzami. Wannan na zuwa ne kwanaki 2 bayan ta sake komawa gwajin makamai masu linzami da ta harba a ƙarshen mako. Hakan dai yunkuri ne na nuna yatsa ga Amurka da Seoul na hana ta atisayen soji na shekara-shekara da za ta yi a wata mai zuwa. Ga fasarar rahoton wakilin BBC a birnin Seoul ɗin, Ian Mackenzie.
Koriya ta Arewa na yin abin nan na a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro sakamakon ganin karuwar sojin Amurka a yankin Koriya. A matsayin martani kuma kan harba makami mai cin dogon zangon da ta yi a ranar Asabar. Ita kuwa Amurka ta aike da ƙwararru ne kan bama-bamai da kuma jiragen yaƙin soji. A watan gobe ne dai ake sa ran sojin Amurka da takwarorinsu na Koriya ta Kudu za su yi atisayen soji mafi girma a wannan yanki. Amurka dai ta ce ya zama dole ne su ɗauki matakin da ya dace kan barazanar da Arewan ke.
Ke yi na gwajin makamai masu linzami da na nukiliya masu cin dogo da kuma gajeren zango. Sai dai shugaba Kim Jong-un na Koriya ta Arewa na yi wa Koriya ta Kudu da Amurka kallon makiyan ƙasarsa da suke ƙoƙarin mamaye wani yanki ƙarƙashin ikonsa. A ɓangare guda kuma, kanwar shugaba Kim Jong-un ɗin mai riƙe da babban mukami a gwamnatin ƙasar, Kim Yo Long, ta yi barazanar mai da tekun Pacific wani sansanin gwajin makamai masu linzami matuƙar makwabciyarsu da Amurka suka yi wannan atisaye.
An gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da fassarar wannan rahoton. To idan muka je Najeriya kan batun da ya shafi siyasa, jam'iyyar APC mai mulki ta sake tsunduma cikin rudani da rabuwar kawuna, inda shugabancin jam'iyyar ya bi sahun wasu gwamnonin ƙasar da ke fito na fito da manufar daina karɓar tsaffin kuɗi ta shugaba Muhammadu Buhari. Bayan wani taro da kwamitin gudanarwar APC na ƙasa ya gudanar da yammacin jiya Lahadi, jam'iyyar mai mulki ta kira ga shugaban ƙasar ya mutunta umarnin kotun koli akan wannan batu. Wakilinmu Khalifa Shehu Dokaji ya halarci hedikwatar APC da ke Abuja inda aka yi taron, ga kuma rahotonsa.
Taron, wanda mahalartansa suka shafe kimanin tsawon sa'a 5 suna tattaunawa a hedkwatar APC ta ƙasa, ya kammala ba tare da wani dogon bayani kan yadda al'amura suka kaya ba. Fuskokin gwamnonin APC dai da suka halarci taron babu wani ƙwarin gwiwa, inda suka yi hanzari na ficewa daga babban ofishin jam'iyyar ta APC. Haka zalika, sanarwar bayan taro da shugaban APC na ƙasa ya karanta bayan fitowarsa takaitacciya ce. Jam'iyyar mai mulki ta APC ta goyi bayan matsayin gwamnoninta akan shugaban ƙasa gami da dambarwar canjin kuɗi.
We note very seriously that the program and its implementation is causing tremendous difficulties.
Sanata Abdullahi Adamu kenan yake bayani kan matsayar da suka cimma a tattaunawar da jam'iyyar mai mulki ta yi da gwamnonin APC. Ya dai ce sun lura da cewa sabon tsarin canjin takardun kuɗi da gwamnatin ƙasar suka kawo. Sannan suna kira ga gwamnan bankin Najeriya, wato CBN, da ministan shari'a na tarayya su girmama umarnin da kotun koli ta bayar tun farkon zamanta na a dakatar har sai ta yanke hukunci.
The meeting is urging His Excellency Mr. President to intervene.
Sannan kuma shugaban APC na ƙasa Abdullahi Adamu ya ce shugabancin jam'iyya da gwamnoni sun cimma matsaya akan shugaba Buhari ya saka baki gami da halin da ake ciki. Cikin mahalarta taron na yammacin jiya Lahadi, an ga fuskar ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar, wato Bola Ahmed Tinubu, a ofishin jam'iyyar. Kimanin gwamnoni 10 da mataimakan gwamna biyu ne suka halarci taron da shugaban jam'iyyar ta APC mai mulki a ƙasar ya kira, sai dai duk sun ki cewa komai kan abin da suka cimma. Matakin na jam'iyyar APC ta shugaba Buhari na zuwa ne a daidai lokacin da baraka tsakanin gwamnatinsa da wasu gwamnonin ƙasar ke daɗa kamari. A baya bayan nan rahotanni sun sake ambato gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i na baiwa hukumomi da ma'aikatu a jiharsa umarnin su ci gaba da hada-hada da tsofaffin takardun kuɗi na ₦200 da ₦500 da ₦1,000, yayin da bayanai ke cewa gwamnonin sun sake ɗunguma zuwa wani taro da ake sa ran zai iya shafe tsawon dare duk dai kan wannan dambarwa. Da wuya dai a iya cewa ga inda wannan lamari zai kai jam'iyyar APC da ke mulki da ma Najeriya gaba ɗaya, a yayin da ya rage ƙasa da kwana 5 a shiga babban zaɓen ƙasar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To shi ma shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ya na ta kudirin gwamnatinsa na tabbatar da yin zaɓukan da za a fara a ƙarshen wannan mako, inda ya ce an ɗauki dukkanin matakai don tabbatar da nasara. A cikin wani saƙon bidiyo da shugaban ya aike ga 'yan Najeriya daga ƙasar Habasha inda yake halartar taron kolin tarayyar Afirka, Shugaba Buhari ya buƙaci 'yan ƙasar su ƙara haƙuri kan wahalhalun da suke ci game da batun canjin kuɗi. Ga dai ƙarin bayaninsa.
God has once again brought us to another season of general elections across the country.
Allah ya sake kawo mu wani lokaci na babban zaɓe a faɗin ƙasa. Don haka ina kira ga dukkaninku ku yi amfani da 'yancinku na zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana. Ina kira ga takamaimai sarakuna da malaman addinai da iyaye a kan su gargaɗi mabiya da 'ya'yansu kada su bari wasu mutane kalilan su yi amfani da su wajen haddasa tashin hankula.
I want to assure you that the government has taken adequate security measures.
Ina so na baku tabbacin cewa gwamnati ta ɗauki isassun matakan tsaro da za su bai kowa damar fita su kaɗa ƙuri'unsu.
Finally, I want to once again assure you that I am fully aware of the current hardship you are facing as a result of some policies.
A ƙarshe kuma ina son tabbatar muku ina da cikakkiyar masaniya game da halin matsin da kuke ciki yanzu Saboda wasu manufofin gwamnati waɗanda ke da nufin inganta ɗaukacin al'amuran rayuwa a ƙasa. Ina roƙonku ku daɗa haƙuri yayin da muke ɗaukar matakan da suka dace don kawo sauƙi ga waɗannan wahalhalu.
God willing, there will be light at the end of the tunnel.
Insha Allahu za a ga sauƙi a ƙarshe.
Fassaran kalaman shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kenan. To, gaba a cikin shirin akwai rahoto kan batun zaɓen na Najeriya. Amma yanzu bara mu koma kan batun da ya shafi tsaro a Najeriya, inda ƙauyuka da dama na jihar Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya ke ci gaba da fuskantar hare-hare da sace-sacen shanu daga barayin daji. Wani ƙauye na ƙaramar hukumar Gudu na ɗaya daga cikin ƙauyukan da ya fuskanci irin wannan hari a baya-bayan nan, inda aka kwashe ɗaruruwan shanu daga yankin aka kuma ƙetara da su. Ga rahoton Abdu Halilu.
Barayin shanun sun yi awon gaba da garken shanu guda huɗu. Ɗaya daga ciki na kunshe da saniyar da yawan ta kai 105, wanda kuma magidacin da ke da wannan dukiya ya kwanta dama bayan samun labarin cewa an ketara da shanun a wata kasuwa makwabciya. Yahaya Abdullahi shine ɗan mutumin da ya kwanta dama na cewa.
'Yan ta'adda sun tare muna dukiya garke huɗu na shanu. Uba namu nashi ko ɗaya ba su kubuto sun ka dawo ba, amma daga cikin waɗanda garke huɗu ɗin akwai waɗanda sun ka samu ɗaiɗaiku waɗanda sun ka kubuto sun ka dawo.